لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri na tarihin annabawa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu tashi darasi na 14 a cikin wannan shiri, inda muke bayani akan tarihin Annabi Adam, wanda muka ce Allah ya fifita shi da abubuwa guda biyar. Na farko, huwa Abul bashari. Na biyu, khalaqahu biyadihi. Na uku, wa nafakha fihi min ruhihi. Na huɗu, wa asjada lahu mala'ikatahu. Na biyar, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Wanda mun ce Annabi Adam sunansa ya zo sau 25 a cikin ayoyi 25 a cikin surori 9 a cikin Alkur'ani mai girma, wanda muke bayanin waɗannan gurare kafin ko mu zo mu bayani abin da malaman tafsiri suka ɗora akan wannan da kuma kowa yadda ya fahimci waɗannan ayoyi. To mun tsaya a inda muka yi bayani cikin suratul Hijr aya ta 26 zuwa ta 44, da kuma cikin suratul Baqara, da kuma cikin suratul Araf, da suratul Taha, da cikin suratu An-Nisa, da suratu Ali Imran, da inda bayani ya zo a cikin magana Annabi Adam mun koro waɗancan a baya. A cikin suratul Isra aya ta 61 zuwa 65, nan ma Allah ta'ala ya bayani akan Annabi Adam. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala a asjudu liman khalaqata tina. Allah ta'ala ya ce ka ambata lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Annabi Adam. Dukkanin mala'iku suka yi sujjada face Iblis ya ce a asjudu, yanzu na yi sujjada liman khalaqata tina, ga wanda ka halitta daga yumɓu ko daga turɓaya. Qala ara'aitaka hadha allazi karramta alayya, ice ba ni labari ko kana ganin abin nan da ka fifita shi, wannan da ka fifita shi a kaina, la in akhartani ila yawmil qiyama, idan ka jinkirta ni ka bani tsawon rai ban mutu ba har zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, sai na tumbuke zuriyarsa, yan kaɗan za a samu akan gaskiya. Qala dhahab, Allah ya ce to je ka an baka tsawon rai ɗan. Faman tabi aka minhum, wanda duk ya bi ka daga cikinsu, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura, jahannama za ta zama tace sakamakon ku, wanda yake sakamako ne abin cikawa, wato za a cika muku wannan sakamako, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa ce yake cewa la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhiz ash-shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wama ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Saboda haka shedan dama ya ce sai ya kwasa, sai ya dintsa, sai ya kamfata daga cikin zuriyan Annabi Adam waɗanda zai je ya halakar da su baki ɗaya. Da haka Allah ya ce wastafaziz man istata'ta minhum bi sautik, ka girgiza wanda ka samu iko daga cikinsu da muryarka, kaɗe-kaɗe da raye-raye da jan hankali irin na shedan da Iblis, duk wannan zai yi. Wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, ka kai musu farmaki, ka kai musu ɗauki da wato dawakanka da matafiyan ƙafa. Wa sharikhum fil amwal wal aulad, kai tarayya da su cikin dukiyoyinsu da 'ya'yansu. Wa idhum, ƙarshe kai musu alƙawarin bocar iska. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, ba komai shaiɗan yake wa mutane alƙawari ba in suka saba wa Allah face yaudara ce.
Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Kamar yadda shi shaidan ya faɗa, illa ibadaka minhumul mukhlasin, qala inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin. Nan Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Allah ya isa wakilin mutum wanda zai tsare shi, ya kare shi, ya kiyaye shi daga sharri da iblisanci na shaidan. A cikin Suratul Kahfi aya ta 50 ma Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni. Ka ambata lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, suka yi sujjada sai Iblis ya kasance daga cikin aljanu, fa fasaka an amru rabbihi, shine yayi tawaye ga barin bin umarnin Allah mahaliccinsa. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Allah ya ce yanzu kwa riƙe shi da zuriyarsa zai muku masoya koma bayana, alhalin su a gare ku maƙiya ne, tir da abin da azzalumai suka musanya wa kansu, wanda shine bayanin da ya zo a cikin wato sura ta wato cikin Suratul Kahfi aya ta 50. To sannan a cikin Allah subhanahu wata'ala cikin Suratu Sad aya ta 67 zuwa ta 88, nan ma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan shaiɗan Iblis da kuma irin makirce-makircensa. Allah ta'ala ce qul huwa naba'un azim, ka ce wannan labari ne mai girma, amma ya tasa'alun anin naba'il azim, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim, antum anhu mu'ridun. Ku ake gaya ma Qurayshawa a lokacin masu kau da kai ne daga wannan abin da ake karanta muku na ayoyin Allah. Ma kana liya min ilmin illa bil mala'il a'la iz yahtasimun in yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Lokacin da Allah ta'ala ya ce wa mala'iku haƙiƙa ni mai halittar mutum ne daga taɓo, fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah ya ce idan na daidaita shi na busa masa daga raina, wato wanda na mallaka, ku faɗi ku yi sujada a gare shi. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, dukkan mala'iku suka faɗi suka yi sujada ga annabi Adam, illa iblisa stakabara wa kana minal kafirin. Sai Iblis ne ya girman kai, wannan yasa ya tabbata cikin kafirai. Qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai. Ya kai Iblis, me ya hana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannayena? Astakabarta am kunta minal alina. Ka yi girman kai ne ko kana cikin waɗanda suke ganin su maɗaukaka ne, ba a isa a sa su ko a hana su ba? Qala ana khairun minhu, ya ce ai ni na fi shi daraja. Khalaqatani min narin, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga yumɓu. Qala fakhruj minha, Allah ya ce to fita minha daga wannan daraja ko wannan kima ko wannan aljanna ko wannan sama, fa innaka rajim, kai abin jefewa ne. Wa inna alaika la'anati ila yawmiddin, kuma tsinuwa ta za ta yi ta binka har zuwa ranar sakamako. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, ya ce ya Allah ka jinkirta min har zuwa ranar da za a tattara mutane. Qala fa innaka minal munzirin, Allah ya ce kana cikin masu sauraro din, ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga rana ta lokaci wanda yake sananne. Qala fa bi izzatika, ya ce na rantse da buwayarka, la ughwiyannahum ajma'ina, sai na halaka su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka masu ikhlasi. Qala fal haqq wal haqq aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in wal ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin in huwa illa zikrun lil alamin wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Wannan shine guri wanda Allah ta'ala ko gurare da muka ambato tun daga farko cewa sunan Annabi Adam ya zo sau 25 a cikin ayoyi 25 a cikin surori guda 9 na Alkur'ani, wanda mun karanta waɗannan gurare guda 9 inda aka ambaci kissar Annabi Adam ko inda aka yi bayani a kansa ko inda bayani ya shafe shi. To mun ji dai Annabi Adam Allah ya ba shi darajoji manya-manya guda 5. Waɗannan darajoji na Annabi Adam shine kasancewarsa Abul bashari. Shi yasa duk wanda ba Annabi Adam ba ake kiransa Bani Adam. Ya bani Adam, Allah ya kira mu da wannan suna Alkur'ani a gurare da ma wajen 6 ko 7. Ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, wato dukkaninmu ‘ya'yan Annabi Adam ne. Kuma ya tabbata hadisi manzo Allah ya ce kullukum min Adam Wa Adamu khuliqa min turab. Dukkaninku daga annabi Adam kuke, shi kuma annabi Adam daga ƙasa yake. Saboda haka daraja ce ga annabi Adam, bai da uwa bai da uba, shine farko a cikin mutane. Sannan abu na biyu, Allah ta'ala shine ya halicce shi, lima khalaqtu bi yadayya. Allah ya ce abinda na halitta da hannuna. Saboda haka annabi Adam halitta ce, Allah ne ya aiwatar da halittarsa. Akwai abubuwan da suke ƙarƙashin kun fayakun, wanda Allah ya ce inna masala Isa inda la ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ya halicce shi daga turbaya, ce kasance, sai gashi ya kasance. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Sannan Allah ta'ala ya ce nafakhtu fihi min ruhi, ya busa masa rai da kansa, shine abu na uku. Sannan wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Wannan sujada wato ita ta ɗaukaka daraja annabi Adam, saboda sun bi umarnin Allah. Kima annabi Adam ta ɗaukaka su, ko mala'iku sun yi biyayya ga Allah da ya sa su sujada ga annabi Adam. Sannan abu na biyar, wa allama Adam al-asma'a kullaha. To bayan an yi wannan gaba ɗaya, a cikin waɗannan surori da ayoyi da muka karanta za mu iya fahimta abubuwa guda uku. Na farko, Allah ya gaya mana cewa ya halicci annabi Adam daga turɓaya. Sannan bayan ya busa masa rai, wanda mun yi bayanin bayan an busa masa rai ya yi atishawa, ya ce alhamdulillah, Allah ya ce yarhamukallah, kuma ya ce ga mala'iku ka je kai musu wato sallama. Irin amsar da suka baka shine gaisuwarka da gaisuwar 'ya'yanka har zuwa ranar alkiyama, kamar da ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Kuma wannan abu ya faru, annabi Adam ya je musu sallama din. To sannan kuma mun ji cewa Allah ta'ala ya shigar da annabi Adam gidan aljanna da shi da matarsa Hawwa, kuma ya ce su ci komai, su sha komai, su kwanta duk inda suke so, min haisu shi'tuma ragadan, su ci cikin yalwa, cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, ba karewa, ba biya, babu lalacewa, babu abin da za a rasa. Kuma Allah ya ce aljanna ba ka jin kishirwa, ba ka jin yunwa, ba ka shiga rana, ba kuma ka tsaraici. Amma duk da wannan daɗi, shaiɗan ya zo ya ce hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulki la yabla, wato bana nuna muku wata bishiya ta dawwama ba da mulkin da baya karewa, illa an takuna ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wanda shaiɗan ya zo ta hanyar yaudara da rantsuwa ya ce musu wannan bishiya bishiyar dawwama ce, kuma ba komai sa aka ce kasu ci ba sai don kasu zamo abin mala'iku ko sarakuna ko zama cikin masu dawwama a cikin aljanna. Karshe dai saboda wannan rantsuwa da wannan maganganu masu daɗi na Iblis, annabi Adam ya ci bishiyar nan shi da Hawwa, wanda hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah ya ce in banda Hawwa'u da ba za a samu wato ha'inci daga mace ga mijinta ba. Wanda ba a yi wani ƙarin bayani ba akan wannan hadisi, amma abinda malamai suke cewa shine ita Hawwa'u ce ta fara ci, saboda haka annabi Adam ya ci, ko kuma annabi Adam ne ya ci Hawwa'u ta ci, ko ita ta zuga shi ya ci, ko dai ma me ya faru dai sun ci bishiya su biyu, kuma sakamakon haka sun fito daga gidan aljanna. To bayan an fito daga gidan aljanna ko kafin a fito, annabi Adam ya roƙi Allah ya yafe masa shi da matarsa Hawwa'u, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Allah ya ce fa asa Adamu rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Saboda haka Allah ta'ala fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Saboda haka annabi Adam Allah ta'ala ya ba masa wannan. To amma an ce ya fito ya zo duniya. To yaya aka yi zuwan annabi Adam duniya? Da ya shigo duniyar a ina ya sauka, me ya fara yi, menene ya faru? Ba mu da hadisai ingatattu wanda za mu dogara da su wajen haddade mana inda annabi Adam ya sauka da abin da ya bayan zuwansa duniya na farko-farko. Sai dai malaman tafsiri sun harhaɗa daga fahimtarsu da Alkur'ani da nassosi da ruwayoyi da suka zo daga Ahlul kitabi. Dama mun ce abubuwan da aka ruwaito daga Ahlul kitabi ba sa fita daga ɗayan uku: ko dai ya zama ƙarya ne kai tsaye sai mu wurgar da shi, ko ya zama gaskiya ne kai tsaye sai mu karɓa, ko ya zama abin da ya rikice mana ne ba ma iya gane gaskiyarsa ko ƙaryarsa sai mu tawakkufi, ba za mu ƙaryata su ba za mu gasgata su ba, sai dai mu hakaito shi a matsayin labari yadda aka saba jin labaran wasu ma daban-daban. To daga cikin waɗannan abubuwa an ce to annabi Adam a duniya a ina ya sauka, sannan ita Hawwa'u a ina ta sauka. Mafi yawan malaman tafsiri sun fi tafiya kan cewa annabi Adam a ƙasar Hindiya aka sauke shi, a cikin wani tsibiri, a nan ne aka sauke shi, wanda Ibn Battuta Lokacin da ya yawon duniya a kafa ya je gurin, har ya ce wai ya ga dutsen ma, har ya ga sawun Annabi Adam akan wannan dutse wanda Annabi Adam ya sauka, wanda har yanzu akwai waɗanda suke zuwa gurin domin ziyara, wai suna ganin ga sawun kafa Annabi Adam wanda na aka fara saukar da Annabi Adam a ƙasar Indiya, wato a wannan yanki. To shi yasa ma suke cewa Annabi Adam baba, suke kiran kuma abin nan mama. Shi yasa aka kusan baba da mama kusan yare ne na kusan faɗin duniya gaba ɗaya, a cewa uba baba, a cewa kuma wato uwa mama. To wannan an ce can asali yaran su ne suke kiran Annabi Adam baba, suke kiran Hawwa'u mama. To ita kuma Hawwa'u wasu ce an saukar da ita ne a Judda. Shi yasa za mu ga Bahaushe yake cewa Hawwa'u mai jidda ko mai judda ko mai jidda, mai jidda ko mai judda ko mai jadda. Saboda haka shi yasa ake kiran garin Jidda wato garin Hawwa'u. To in dai wannan dai labari ne shi ma da kuma ijtihadi na malaman tafsiri. To suka ce to Annabi Adam shi da yake nesa shi ya taho da sauri, ita kuma da take kusa ta tafi a hankali. Saboda haka ita ta ƙaraso suka haɗu a wato Muzdalifa. Wato shi yasa Izdalafa matsowa kenan da kusantowa. Annabi Adam ya kusanto zuwa ga Hawwa'u suka haɗu, daga nan kuma suka je Arfa, a nan ne suka gane juna. Wato shi yasa wai aka sa gurin filin Arfa. Kamar yadda muka yi faɗa, wannan duka labari ne wanda ba shi da tushe daga cikin Alƙur'ani ko tushe daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma dai haka duk malaman tafsiri suke faɗa. In ka duba tafsirai ƙarƙashin waɗannan ayoyi cewa Allah da ya gaya mana ya saukar da Annabi Adam a duniya, kuma ya gaya mana shashi da shashi za a yi rigima, kuma ya gaya mana shari'a za ta zo, wanda ya bi shari'a babu tsoro a gare shi, babu baƙin ciki. To amma yadda wannan rayuwa ta rabu da yadda aka yi ta kashi-kashi, to waɗannan abubuwa wani abu ne da za a iya hankalto shi ko a iya gano shi, ko kuma lazumin rayuwar ne a samu haka. Tunda in dai an saukar da Annabi Adam a duniya, ai dole a saukar da shi a wani guri, kuma dole a saukar da matarsa a wani guri, tunda an sauke su a duniya. To amma ina ne aka sauke su? Mafi yawan ruwayoyi sun fi nuna ƙasar Indiya, ita kuma sun fi nuna Jidda. Gurin da suka haɗu, ruwayoyi sun fi nuna cewa sun haɗu ne a wannan guri da yake filin Arfa ko Muzdalifa, ko dai wannan shashin ko wannan yankin ko wannan gurin, wanda kuma a nan ne suka rayu. Bayan sun haɗu kuma, tunda an sako duniya, kaga dole a yi noma, dole a yi kiwo, dole a nemi abinci, a nemi gida da sauran abubuwa na buƙatu. Da haka ɗan adam ya fara wato binciken yadda zai wa kansa dabara, tunda yana jin sanyi akwai buƙatar ne maganin sanyi, in yana jin zafi akwai buƙatar ne maganin sanyi, in yana jin yunwa akwai buƙatar nema abinci, in yana jin ƙishirwa akwai buƙatar ya sha ruwa, rana ta dame shi akwai buƙatar ya samu wani guri da zai fake ya samu inuwa. Kaga daga nan tunanin neman abinci ya taso wa ɗan adam ta hanyar nomawa, ta hanyar wato farauta, ta hanyar kuma wato cin abinci da sarrafa shi ya zama ɗanye ko dafaffe, da haɗa abinci kala biyu kamar tuwo da miya, kamar wato sauran abubuwa da muke gani na fasaha da Allah ba ɗan adam, yadda ake sarrafa miyoyi a duniya, da yadda ake sarrafa abinci, kowace ƙabila, kowace ƙasa, kowane yanki, kowane yanayi. Akwai abincin da zaka kusan duniya ta yi ittifaki a kansa, akwai kuma abincin da al'ada ta saba shi. Wani in ka je ba za ka iya cin abincinsu ba, su ma sun zo ba su iya cin abincinka ba, saboda cin abinci sabo ne da daɗewa ana yi. So kai ka daɗe kana yi ka saba zai ma jiki, su ko ba su saba ba. In ka je abincinsu sai ka babu daɗi, su ma kuma suna cin abincinka babu daɗi. Suna ga kana ƙazanta wajen yin abinci, kai ma kana ga wasu abincin ana ƙazanta. Wani abin kana ga bai haɗu ba, su ma suna ga naka bai haɗu ba. Wanda wannan duka wato abu ne da Allah kimsa ɗan adam na basira, cewa a haɗa kuka da taushe da miyar karkashi da miyar agushi da miyar yakuwa da miyar soɓo da miyar zogale, duk gashi na abubuwa. Ɗan adam kullum fasaha sa karuwa take, yana ta sarrafa abubuwa da nau'ikan abincin, a yi tuwo, a yi miya, a yi shinkafa, a yi waye da sauransu. Duka wannan abu ne da ba wai nassi zaka ga ko aya ce ta ce ai haka ba, amma wato tajariba ce da gogewa. Ɗan adam ya ci, ya ci, ya ji daɗi, ya ga bai cuce shi ba, sai ya ci gaba da ci. Saboda haka yana nan, yana nan, sai wata fasaha ta ƙara faɗo mar, da zai haɗa kaza da kaza, da zai ba da kaza, kuma an ci zai ba da yanayi iri kaza. To da wannan ne yanayin abincin ya yaɗu a duniya. Saboda haka ma mu iya cewa Annabi Adam tunda in ya zo duniya zai je yunwa, da haka za mu iya cewa cikin abubuwan da ya na farko farko shine nema wa kansa abinci. Zai ji kishirwa, nema kansa ruwa. Zai kuma buƙaci wato inda zai fake, kaga tunanin gina gida kenan ya zo.
Ko yin bukka ko yin rumfa ko dai wani guri da za a fake saboda ruwa, saboda zafi, saboda sanyi da sauran irin waɗannan abubuwa. Sannan za mu iya fahimto cewa Annabi Adam sun ci gaba da mu'amala ta aure tsakaninsa da matarsa, wanda ta hakan ne suka samu haihuwa, wanda har wasu malaman tarihi suna cewa sun samu 'ya'ya wajen guda shida. Wato Annabi Adam da Nana Hauwa sun haifi 'ya'ya ciki ciki har ciki 20, wato tana haihuwa namiji da mace. To tunda babu inda za ka je ka yi aure, dole dai sai dai 'yan gidanku. To wasu malaman na tafsiri suka ce yadda Annabi Adam ya dinga yi, idan ya haifi tagwaye sai sake haihuwar tagwaye, to su tagwayen farko da tagwaye na biyu, shi namijin farko sai a haɗa shi da macen ta biyu, ita macen ta biyu a haɗa ta da mijin na farko. Wato dai kaga a nan a mutum ba zai auri wacce suka zo tare ba, sai dai ya auri wacce ta riga shi. Kaga a nan kenan ya halatta a wancan shari'a ta Annabi Adam, tunda ba kowa a duniyar da za a je gidansa a yi aure. Saboda haka ake haɗa aure tsakanin waɗanda suke ciki ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, sai dai haihuwa wannan ta gabaci ta wannan, to sai a haɗa su sai aure tare. Tana aka ta samun ‘ya'ya waɗannan shaƙiƙai waɗanda yake uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tsakanin matar da mijin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma a hakan suke yin aure su haihu. Saboda dokar lokacin bata hana wa mutum ya auri ya uwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ba. To su kuma tunda an yi ta haihuwa, shi ma kuma zai je ya aure, su ma za su haihu, su ma su yi aure su haihu. To daga nan ne Allah ya ce wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga Annabi Adam da matarsa Hawwa aka yaɗa maza da yawa, aka yaɗa mata da yawa. So da haka kuma da suka fara yawa, suka fara yawa, suka kafa gari, to wani shi ma sai ya ɗauki matarsa sai ya ƙaura ya koma wani yanki, shi ma in ya je ya zauna a nan sai ya haihu, ya haihu, ya haihu. Daga nan, daga nan, daga nan dai ana ta tafiya, ɗan adam na ƙaruwa, yana hijira, yana ƙaura saboda farauta, saboda neman abinci, saboda neman wani gurin daban kuma kada ya mujara da ɗan uwansa. Haka dai abin ya yi ta faruwa, aka yi ta samun yaɗuwa da faruwar ɗan da yaɗuwar ɗan adam da haife-haife da kuma neman mafita na farauta da neman abinci da ƙaura. Wanda waɗannan abubuwan guda huɗu ba za ka raba ɗan adam da su ba. Duk inda yake a duniya sai ka ga yana ƙoƙarin sarrafa me zai ci, me zai sha. Wannan ba za ka raba ɗan adam da shi ba. Sannan sai ka ga yana ƙoƙarin samo wa kansa wato mafaka daga zafi ko sanyi, shine ya yi gida ko ya bukka ko ya rumfa ko ya shiga kogon dutse. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, ba za ka hana masa kuma kariya daga kansa ba, domin zai fuskanci barazana imma daga 'yan uwansa mutane wa imma daga wasu dabbobi waɗanda watakila za su iya kawo masa farmaki. To dole sai ya nemi wani abu ya kare kansa. Kaga daga nan fikira ko tunanin samun makamai ko yin garkuwa ko yin katanga ko ganuwa ta fara zuwa wa ɗan adam. Daga nan kuma sai tunanin ƙaura da hijira domin ci gaba da rayuwa a wasu yankuna daban-daban domin neman abinci ko neman ruwa. Don in jama'a suka taru a guri guda sai ka ga ruwan ya musu kaɗan ko an fara hamayya akan ruwa. To daga nan sai wani ya tashi ya ga ai akwai ruwan nan yana da yawa, ƙasar nan ta Allah tana da yawa, faɗinta yana da yawa, tunda a nan na takura to bari in koma wani yanki ko wani ɓangare in je in ci gaba da rayuwata. To daga nan ne tunanin yaɗuwa da hijira da ƙaura da tashi a koma wani guri ya zo, kuma daga nan ne aka fara samun yaɗuwan mutane. To abin da ba za mu iya yankewa ba har yanzu bincike bai iya tabbatar mana ba shine da wane yare Annabi Adam ya fara yin magana a cikin yarurruka. Kowa yana ƙoƙari ya fifita yarensa akan na wani. Larabawa su ce Larabci aka fara, Yahudawa su ce Ibraniyanci aka fara, kowa ma watakila Bahaushe ma shi ma ya iya dukan ƙirji ya ce Hausa aka fara. Na wani sai ya ce Annabi Adam Bahaushe ne, wani ya ce Bayarabe ne, wani ya ce Ibo ne. Kowa akwai yadda yake ganin ya kamata a ce shi ne wato Annabi Adam. Amma dai babu wata ruwaya ingantacciya, Alkur'ani bai gaya mana yaren da Annabi Adam ya fara amfani da shi ba ko a matsayin shi ne, duk da wasu na ga Larabci ne, to dai gashi nan. To sannan kuma a ta ɓangaren abin da ya shafi a yanayi na shi Annabi Adam dangane ga yadda yake aurar da 'ya'yan nasa, shi ma babu wata ruwaya ingantacciya da ta nuna mana me ake yi na ɗaurin auren ko me sharuɗan ɗaurin aure a wancan lokaci, tunda gida ɗaya ne, ɗaki ɗaya ne, uwa da uba ɗaya ne, amma haka ake auren, sai dai ana bambanta ciki kamar yadda malamai suka ce haihuwar farko da ta biyu sai a haɗa wannan da wancan, wannan da wannan. Wanda ma wasu na ga shine dalilin da yasa aka samu rigima tsakanin Habila da Kabila.
Wanda wasu na ga 'ya'yan Annabi Adam ne na cikinsa, wasu kuma suna ga a wata kissa ce daga cikin wato 'ya'yan Annabi Adam kamar yadda mu ma muke, ya faru a wani ƙarni a wani guri daban ba lokacin Annabi Adam ba. Amma an kira su 'ya'yan Annabi Adam ne saboda duk kowa ma ana iya kiransa wato ɗan Annabi Adam. To wannan duk dai ruwayoyi ne daga malamai domin dai su ƙoƙarin tantance mana yadda za a tabbatar da wannan magana ta shigowa Annabi Adam duniya da yadda ya rayu har ya zuwa wafatinsa. Wasu na ga Annabi Adam ya yi wafati ne a Makka, a kuma aka binne shi a jikin dutsen Jabal Abi Qubais. Wasu kuma suna ga Indiya aka mai da shi can inda ya fara sauka aka binne shi. Wasu na ga kuma Annabi Nuhu ya ƙara tono shi bayan ɗufa ne ya sake binne shi a wani guri can cikin Palestine kusa da Baitul Maqdisi. To duk waɗannan abubuwa dai kamar yadda muka faɗa babu wata ruwaya ingantacciya, sai dai maganganu ne na malamai wanda za a iya nutsuwa da su a wasu lokuta. Nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.